Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku daina ma 'yan adam kuɗin goro. Ku daina ma 'yan adam kuɗin goro. Ku riƙa ma 'yan adam uzuri, ba duka aka zama ɗaya ba. Kai ka san kana laifi. Kowa ma mai laifi ne, babu wanda bai laifi sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, shine ma'asum. Na ji wani bidiyo koko wasu maganganu suna ta yawo a TikTok koko social medias. Eh, akwai gaskiya a cikin lamarin, amma kuma ba duka aka zama lalatattu ba. Ba zan taɓa auren wadda take TikTok ba, haka ake faɗa. Ni ba mahaukaci ba ne in zo ina auren 'yan social media. Wannan social media, wallahi azim, mu Hausawa mu muka mai da shi aikin banza, muka mai da shi zage-zage, muka mai da shi faɗace-faɗace. Amma ƙasashen da suka ci gaba a duniya, ku je ku yi bincike, ku wayayyu ne, 'yan boko ne wanda kuka sa abin da kuke, ku je ku ga yadda ake social media a duniya, musamman ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen da suka ƙirƙiro abin. Ku ga yadda suka ci gaba, suke taimakekeniyan juna, suke sada zumunci, suke auratayya. Mu ne muka mai da shi gurin fitsara, gurin lalaci, gurin rashin kunya, gurin zage-zage, gurin faɗace-faɗace. Akwai wata tasha tana nan a Kuwait, sunanta Zaujain. Gaba ɗaya tashar ba abin da take sai haɗa auratayya, kamar irin wanda muka ce mu ma za mu yi yanzu ko muke yi. Aure ake haɗawa, auren sunna, kuma cikin mutunci, cikin daraja. Amma ni ba zan aure 'yan social media ba. Ni a'a, ai a cikin social media ba duka ba ne 'yan banza, matan haka mazan. Akwai na kirki, akwai wanda alkhairi ne ya kawo su ba shari ba. Ku riƙa yi wa mutane uzuri. Duk abin da baka yi ma ɗan adam ɗan uwanka uzuri ba, kai ma idan ba a yi maka ba, ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka ku riƙa kyautata wa mutane zato. Kowa yana da daidansa, yana da kuskurensa. Yanzu magana da nake muku, yau Juma'a ni Akarami muka haɗa aure kuma da 'yan social media ɗin, kuma da ɗan social media ɗin, kuma yau Juma'a nan kuma za a ɗaura auren. Kuma abin mamaki, malama ce, malama ce, karantarwa take a social media. Shi kuma ba malami ba ne, ɗan kasuwa ne. Kun ga wannan abin farin ciki ne. Shi yasa muke cewa duk matar da take son aure dan Allah kuma ta gari, to tai mana magana. Duk namijin da yake son aure dan Allah kuma nagari yake so, ya mana magana. Wallahi duk wannan karikitan da kuka ga ana yi da wannan fatsace-fatsacen, akwai na kirki, akwai na gari, suna nan, wasu a baki ne kawai. Wata in ka raɓe ta da maganar banza za ka sha mamaki. Muna muku fatan alkhairi, sai mun dawo ɗaurin aure.